Bayan mun faɗi addini, rai, hankali, sai dukiya. Duk wurin da ba za a iya kare dukiyoyi ba, to wannan wuri ne a duniya ba wuri ne mai aminci ba. Domin dukiya, kowa yana son dukiya, amma hankali ne mutane suka fi juna wajen samun dukiya. Babu wanda bai son kuɗi, mai amma wace hanya za a same su? Wani ya yadda ya yi noma ya samu kuɗi, wani ya yadda ya je ya yi acaɓa ya samu kuɗi, wani ya yarda ya tuƙa mota ya samu kuɗi, wani ya yarda ya yi aiki wanda an san wannan aikin halat ne ka yi shi ka samu kuɗi. Mai amma neman halat bai kawo kuɗi da gaugawa. Sai dai in ka fara Allah ya samu abin albarka sai kaga abin ya taru baka sani ba. Mai amma hanyoyin da za a samun kuɗi da gaugawa su ne hanyoyi na rashin gaskiya. Cin hanci na ciki, kisan mutane na ciki, kidnapping na ciki, karuwanci na ciki, luwaɗi yan LGBT yanzu gashi nan abin yana ciki. Hanyoyi na rashin gaskiya sai a nuna ma matasa nan da nan za ku yi arziki ku yi kuɗi, kuma an sa su hanya ta halaka. Abu na gaba bayan kiyaye dukiya sai kiyaye wato dangantaka. Ɗan adam yana da bambanci da dabba. Kare in yana tare da kariya 10 ko 20 duk zai iya musu ciki, ba ruwan shi. Kare 10 suna iya su je ga kariya ɗaya. Ɗan adam ya kamata a tsare shi daga wannan kwamacala. Domin mace ko karuwa ce ta ɗauki ciki kuma mutum sun kai 60 waɗanda ke zo mata, to ɗan nawaye? Shi yasa sai musulunci ce no, akwai tsari. Su waɗanda da suke cewa ƙasashenmu muna nan kamar dabbobi, muna yin mata ɗaya, biyu, uku, huɗu. To kai yanzu wanda ya ce namiji ya auri, wato kariya, abin nan, kare a ɗaura mai aure da mace ya zamanto mijinta. Wanda ya ce ƙato, ƙaton ƙaddara ya zo ya kwanta da ƙato. Wanda ya ce mutum ya zo ya armi robo, yanzu suna nan sun yi robo wanda ake aure da shi, shi kenan ka a sha wahala. Yanzu waɗannan mutanen su ne suke da leson da za su bamu. Mai cewa namiji ya zamna da namiji, kuma ba wai kama gama garin mutanensu ba, manyansu suna cikin wannan abin. Abin da za ku ganewa, gurɓatar waɗannan mutane ta yi yawa. Premier Minister na Luxembourg, ƙato ne matashi. Ƙato ne matashi. Da aka yi taro na NATO ko OTAN, sai aka zo matan shugabannin ƙasashe, sai aka ɗauki hotonsu, tunda shugabannin ƙasashe za su yi nasu, matan shugabannin ƙasashe za su yi nasu. To da aka zo, kowane shugaban ƙasa ya zo da matarsa, shi kuma ya zo da ƙato, sai aka ɗauki hotonsu tare, sai 'yan jarida suke commentaire, suka ce matan shugabannin ƙasashen OTAN, amma ga wani namiji dogo can cikinsu, ba kuskure ba ne aka yi ya shiga cikinsu, shi wannan mutumin matar Premier Minister ne na Luxembourg. Ka ta in ka diba ka sa fam ta Premier Minister na Luxembourg ka bani bayani. Minister na Transport na America mace ne, kuma shi yana da miji. Lokacin da aka ɗora su saman aiki, minister na transport na America, da ya zo zai kama aiki zai yi discours, sai ya ce, "I present you my husband." Ya ga wani ƙato can baya saman kujera zamani, sai ce, "I present you my husband." Zai yi ma duniya presentan mijin shi. Shi minister kin transport na America mace ne, ƙato ne a mijin shi. Babu kiyaye dangantaka, dauɗa ta yi yawa. Shi yasa matasanmu masu kwaɗai, 'yan LGBT, LGBT, dama Afirka akwai ɗan daudu. To yanzu suna son su samu wakilai, sai suka tattara waɗannan 'yan daudun suka ce to yanzu abinda za a yi, za a rinƙa musu salar su zamanto su ne representankinsu. To yanzu waɗannan matasan su ake son a hallaka muna. Shi yasa yanzu kush ba na jarirai ɗaya ake yi ba, kush ba na yara ƙanana ɗaya ake yi ba, kush ba na tsofaffi ɗaya ake yi ba waɗanda rashin lafiya ya bugar da su ba su iya tashi. Akwai kush na ƙatta.
Saboda mi? Saboda yanzu matasan da ke zuwa Europe ana luwaɗi da su, jijiyoyin takashinsu, duburarsu ya daina aiki. Paske wannan wuri ba wuri ne wanda ya kamata al'aura ta shiga ba. Ana lalata da mutum ɗan lokaci kaɗan sai jijiyoyin su saki, da ya saki sai ya zamanto kashi ya samu laissez-passer. To in kashi ya samu laissez-passer, za a yi musu couche. Yanzu dalle pharmacie ana sai da couche, sai kaga couche yayi girma, sai ka ce miye wannan? Ƙarya ne in an ce maka a'a wai tsohi waɗanda sun ka tsuha, waɗanda ba su iya tashi, sai fo ƙatta waɗanda an ka rarake, waɗanda ba su iya riƙe kashi sai sun sa couche, suna yawo da turare shakakken zumi, suna fes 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 fes, ka mutu tun da yanzu. To in ba a kiyaye dangantaka ba, duniya ba za ta zauna lafiya ba. Sannan kuma sai kuma kiyaye wato mutunci. Ya an ce mutunci, kun ga suna cewa liberté d'expression. Wannan ƙarya ne, babu wani zancen liberté d'expression. Akwai abubuwan da su ƙasashen su ba a haɗi. Suna cewa la démocratie, ƙarya suke yi. Babu démocratie ƙasashen su. Zan ɗan baka misali guda. Yau a ƙasar America, ita da uwar demokratiyya, ba ka da izinin ka buɗe parti na communism, sai interdit. In gaskiya ne, a bari masu son communism su kafa.